بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta yi daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2026. A ci gaba da bibiyan ma'anonin Alƙur'ani mai girma, muna cikin sura ta 65, suratul Talaqi, wanda a karatun da ya gabata a jiya mun shiga aya ta 11, wanda Allah ma zai sake maimaitawa sai mu karasa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، قد أحسن الله له رزقا.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya aiko mana da manzo, yatlu alaikum ayatin lahi, yana karanta muku ayoyin Allah. Waɗannan ayoyi su ne mubayyinatin, bayyanannu, yana bayyane bayani filla-filla, sala-sala. Li yukhrijal ladzina amanu wa amilus salihat, yana haka ne don ya fitar da waɗanda suka yi imani kuma suka aikata kyawawan ayyuka, mina zulumati ila nur, daga dufai na kafirci da jahilci da zalunci zuwa haske na musulunci, hasken imani. Sai Allah ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda ya kasance ya yi imani ya bi abinda wannan manzo yake karantawa, bayan ya yi imani da Allah, wa ya amal salihan, kuma ya aikata aiki na ƙwarai, to ga sakamakonsa, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna. Allah ya sa muna cikin su. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin wannan aljanna, kuma idan an shiga, khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikinta har abada. Allah ya ce qad ahsana Allahu lahu rizqa, duk wanda Allah ya kaddara aljanna ce makomarsa, haƙiƙa Allah ya kyautata masa gwaggwaban arziki. Allah ya sa muna cikin su. Shi sa a wata aya ma Allah ya ce faman zuhziha anin nari.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce duk wanda Allah ya kuɓutar da shi, zuhziha anin nari, aka tsallakar da shi, aka ƙetarar da shi daga shiga wuta, Allah ya sa ya ƙetare, Allah ya sa muna cikin su. Wa udkhilal jannata, aka shigar da shi aljanna. Allah ya ce to faqad faza, haƙiƙa tabbas ya samu babban rabo. Allah ya sa muna cikin su. To a nan da Allah ya ce wa man yu'min billahi, malam ya ce ai wa man yu'min billahi wa ya'mal amalan salihan, duk wanda ya yi imani da Allah kuma ya biyo baya da wannan imanin da aiki na ƙwarai. Kamar yadda muka ambata a jiya, malamai suka ce duba ga wannan aya, mutum ba zai ce ya yi imani kaɗai ba, sai ya biyo da aiki, don sai an yi aiki bayan imani, bayan ka yi imani sai ka yi aiki. Ko da ka yi aiki kuma in ba imani, aikin banza ne. Idan mutum ya yi imani, to sai ya bi shi da aiki na ƙwarai, bi ikhlasin lillahi ta'ala. Wannan aikin Kuma ya tsarkake shi don Allah Maɗaukakin sarki, wa wafqan li shar'ihi, kuma ya dace da shari'ar Allah. Aikin ma in za ka yi, ya dace da shari'ar Allah, ya dace da saƙon da Allah ya aiko ta hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin ko ka yi aiki, in baka dace da sunnar Annabi ba, ka yi aikin banza. Duk wanda ya yi aiki ba irin na Annabi ba, to ya yi aikin banza. Shi yasa Allah a wata aya ya ce, wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzo bayan ga umarnin da Allah ya aiko manzo ya kawo, manzon kuma ya isar, mutum ya ji yayi kunnen uwar shegu, yayi ƙema dagas, ya iya aikata. Allah ya ce to yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan gaskiya ta bayyana a gare shi, sannan kuma wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sannan ka bi hanyar da ba hanyar da muminai suka bi ba. Su waye muminan farko? Annabi da sahabbai da sauransu. Duk aikin da za ka yi, in ka sauka daga kan shoulder, baka yi aiki irin na Annabi da sahabbai ba, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar maka abin da ka zaɓan makanka. Amma in ka mutu a haka, wa nuslihi jahannama, Allah ya ce za mu jefa shi wutar jahannama, wa sa'at masira, wutar jahannama ta yi muni, abin ya yi muni a ce wai nan ne makomar mutum. Allah ya tsare mana imaninmu. Shi yasa a wata aya ma Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم وكيلا.
Allah ya ce duk wanda ya yi ma Allah da'a, wanda ya yi wa manzan Allah da'a, to haƙiƙa yi ma Allah da'a ne, kaman ka yi ma Allah da'a ne. Duk wanda kuma ya juya da baya, to ba mu aiko ka a matsayin wakili ba, ka bar shi. Faman sha'a falyu'min.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Allah ya ce duk wanda ya ga dama ya yi imani da Allah, wanda kuma ya ga dama ya kafirce, ya yi abin da yake so a duniya. Allah ya ce in ka gama, a ƙarshe dai ƙarshen tuka tuka tik za ka mutu. To idan mutum ya mutu, Allah ya ce ya tattalu wuta ga azzalumai. Dama su waye azzalumai? Wanda suke ƙetare iyaka, suke bin abin da zukatan suke riya musu. Allah ya sa mu dace. A wata aya kuma Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allah ya ce lallai wanda suka yi imani, bayan imani, wa amilu salihat, kuma suka aikata aiki na ƙwarai. Har yanzu dai za ku ga duk ayoyin da Allah ke maganan imani sai ya biyo baya da me? Sai an yi aiki. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, ya kasance in suka mutu a haka suna da aljanna firdausi a matsayin masauki, wanda firdausi ita ce kuma a'la aljanna, ita ce mafi ƙololuwa gidan aljanna. Allah ya sa muna ciki. Sai malam ya ce khalidina fiha abada, ai makithina fi tilkal jannati abadan. Idan an mutu an shiga aljanna, ‘yan aljanna za su zauna a cikinta har abada ba fita. Fala yamutuna fiha, ba mutuwa a cikin aljanna, wala yukhrajuna minha, kuma ba za a fita ba. Dama duk daɗi, komun daɗi, duk daɗin da ɗan adam zai samu, in dai zai ƙare to ba daɗi ba ne. Shi yasa abinda shaiɗan Iblis ya yaudari Annabi Adam da matarsa shine me yace? Hal adullukuma ala shajaratil khuldi.
قال هل أدلكم على شجرة الخلد وملك لا يبلى.
Yace shin ba na nuna muku ba dalilin da yasa Allah ya ce kar ku ci wannan bishiyar? In kun ci, to wannan daɗin da mulkin da kuke da shi a gidan aljanna, to za ku dawwama a ciki, wa mulkin la yabla, da mulkin da ba zai ƙare ba. An gane ko? So sai malamai suka ce shi yasa ɗan adam, saboda zuri'a ne na Annabi Adam, ɗan adam duk abin da ya samu a rayuwa bai son ya ƙare. Mulki, in mutum na kan mulki bai so ya sauka. Shi yasa kaga duk wanda ya hau mulki Bacin ma constitution na ƙasarmu Najeriya ta ba da dama mutum zai yi running ne for two terms kawai. Da akwai third term sai ya nema ya yi. Wanda in ba mu manta ba, a lokacin mulkin Obasanjo daga 99 ko zuwa 2007, a lokacin ai ya so ya yi amfani da 'yan majalisu akan su ƙara mai ai gyaran kundin tsarin mulki saboda a ƙara mishi third term, amma abin ya ƙi yiwuwa. Wanda a Najeriya dai tun daga sanda aka dawo kan dimokuraɗiyya shekara takwas takwas ake yi. Amma idan ka kalla wasu ƙasashen Afirka, abin ba daɗi. Za ka ga shugaba ya shekara 40 akan mulki, bai so ya sauka. Kwana-kwanan nan akwai shugaban da muna kallo ya ci zaɓe, saboda tsabagen tsufa ba idan an zo ma zai ma mutane haka, matar shi ne take ɗaga hannun ana haka, yana haka, bai fa san me yake yi ba. Dole ne sai ya dawwama akan mulki. Wanda har aka yi wani bidiyo na shugabannin Afirka da sunan ƙasashen wane da ƙasan wane da ƙasan wane, duk gasu nan sun sauko, wani yana tafiya haka a daddafe, wani a karkarkace, aka ce wa duk shugabanni ne. Sai ka ce dole ka yi ka gama, ka tara abin da ka tara, sauka mana, miƙa ma wani shi ma yi. Amma ina, suna nan, wani ya shekara 40, wani ya shekara 50, amma ya ƙi sauka. Duk zaɓe za a yi, za a ce shi ya ci, kuma murɗiya ce, ƙarya ne. Al'umman sun gaji, amma ba yadda suka iya. To ɗan adam bai son daɗi ya ƙare mishi. In yana mulki to bai son wannan mulkin ya ƙare. Shi yasa kaga ake matuƙan gogoriyan neman sarauta, saboda shi sarauta bai da tenuwa. In ka hau sai mutuwa. Shi kuma siyasa tenuwa ne. Kuma ka lura da wani abu, duk wanda ya hau mulki a sanda ya aka rantsar da shi, zai ta mutane iskanci, ya ta yin abin da ya ga dama, ya buge can, ya ɗaura can, ya kama can, ya kwance can, a ta ba shawara, zai kunnen uwar shegu beji. Amma da zaran tenuwa ta kusa ƙarewa, sai idon shi ya buɗe, zai ji kuma a lokacin ne yake son wannan mulkin. Sai ya zo yanzu ya zai yi, ya fara bin hanyoyi ya zai yi ya zo ya ƙara don ya samu dama a bashi dama na biyu. Kamar yadda yanzu muke tunkaran zaɓe, don yanzu ma an dawo da zaɓen, don da zaɓen da za a yi a 2027 ya faɗo cikin watan Ramadana ne, Ramadana mai zuwa. Aka tada observation, Musulmai da Muslim League da sauran ƙasashe da sauran ƙungiyoyi suka ce yana da wuya a ce zaɓe yadda ake wahala da sauransu a ce an gabatar da shi a cikin watan Ramadan. Aka kai ƙorafi, kuma 'yan majalisu da suka yi wannan ƙorafin sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. Daga nan aka dawo, to yanzu ba an matsar da zaɓen ba ne gaba, an dawo da shi baya ne. Yanzu zaɓen za a gabatar da shi a watan Januwari 2027, in ba na manta ba 16th of January. So kaga yanzu muna March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, January, saura wata 10. To yanzu za ka ga an kaɗa gangan siyasa, kowa na son ya koma. Do or die affairs, duk yadda mutum zai yi, zai san yadda zai yi shi dai ya koma wannan mulkin. To ɗan adam bai san mulki ya kuce mishi. To kaga saɓanin mulkin duniya kenan. Amma na lahira idan an shiga, Allah ya ce la yamutuna fiha wa la yukhrajun, ba mutuwa kuma ba za a fita ba. Wannan shine abin da yake ƙara ma daɗin aljanna daɗi, shine mutuwa. Dan mutuwa tana yanke daɗi. Mutuwa da zarar duk ni'imar da kake ciki da duk abin da kake ciki, da ka tuna da mutuwa sai hankalinka ya tashi. Shi yasa idan an shiga aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallama a ingantaccen hadisi ya ce idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah sa muna ciki, idan 'yan wuta sun shiga wuta, Allah ya tsare mu, ya ce ita karan kanta mutuwar Allah zai maida ta a siffar rago. Za a zo da ita a tsaye da ita tsakanin ga aljanna ga 'yan wuta. Sai a ce ya ku 'yan aljanna, khuludun khuludun bila maut, ku dawwama cikin ni'ima, ku dawwama ba mutuwa. Ya ku 'yan wuta, kuma ku yi ta ɗanɗanan bala'i da masifa da azaba ba mutuwa. Ita karan kanta mutuwar ita ma za a yanka ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokacin kashe mutuwa to shine mugun azabar da ya fi ɗanɗano ga 'yan wuta. Kashe mutuwa shine ni'imar da ya fi kowanne ni'ima ga 'yan ina, ga 'yan aljanna, saboda ba mutuwa. Allah ya sa muna cikin aljanna. Sai malam ya ce qad bayyana Allahu lana Haƙiƙa Allah ya bayyana mana annal hayata fil akhirah, lalle rayuwar da za a yi a lahira, fahiya hayatun sarmadiyya, rayuwa ce wanda za ta yi ta tafiya ba ƙarewa, abadiyya, har abada, la nihayata laha, ba ta da ƙarshe. To a kasantuwar ba ta da ƙarshe, sai ce wa yanqasimu fiha al-ibad ila ismain, Allah sai ya raba bayinsa zuwa gidaje guda biyu. Qala ta'ala, Allah ya ce fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce idan an je lahira, to al'umma za su kasu gida biyu. Fariqun fil jannati, wasu ɓangare suna gidan aljanna, Allah ya sa muna ciki. Wa fariqun fis sa'ir, wasu ɓangare kuma suna cikin wutan sa'ir, Allah ya tsare mana imanin mu. Sai malam ya ce wal ayat allati tushiru ila khuludil fariqaini kathiratun, ayoyin da suke nuni dangane da dawwaman yan aljanna a aljanna da dawwaman yan wuta a gidan wuta suna da yawa. Amma min hazihi aya, daga cikin waɗannan ayoyi akwai ayoyin da suke magana akan yan aljanna. Allah yake cewa qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج
Khalidina fiha abadan.
خالدين فيها أبدا.
Radiyallahu.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Dhalika al-fawz.
ذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. A ranar alkiyama Allah zai ce ma mutanen duniya kaka tun daga farko zuwa na ƙarshe. Allah ya ce yau wannan rana yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, yau ne gaskiyan masu gaskiya za ta amfane su, wanda suka gazgata Allah, suka gazgata manzanni, suka bi abin da Allah yake so, suka hannu daga abin da Allah baya so, su ne masu gaskiya a wannan rana. Allah ya sa muna cikin su. Ya ce lahum jannatun, masu gaskiya suna da aljanna. Jannat jam'i ne na aljanna, an gane? To amma a Hausa ba za ka ce aljannoni ba. A Hausa kalmar aljanna ba ta da jam'i, sai dai aljanna da yawa. Tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashi. Wato a gidan aljannan, ƙarƙashin gidan aljannan stream ne kawai, ƙoramu ne suke gudana saboda tsabagen ni'ima. Khalidina fiha abada, za su dawwama kuma a cikin wannan aljannan har abada. Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su ‘yan aljannar, waradu anhu, kuma su ma sun yarda da shi. Allah ya sa muna ciki. Ya ce zalikal fawzul azim, wannan garaɓasa na shiga aljanna ba ƙaramin garaɓasa ba ne, garaɓasa ne, rabo ne mai girman gaske. A wata ayar kuma Allah yake faɗi dangane da haƙƙin ‘yan wuta, ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم فإن له نار جهنم لا يموت خالدين فيها أبدا.
Khalidina fiha. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzansa a wannan gida na duniya, bai bi Allah ba, bai bi abin da annabi ya kawo ba, yayi kunnen uwar shegu, yayi ƙema dagas, fa inna lahu nara jahannama, in ya mutu a haka lallai yana da wata wuta ta jahannama za a sa shi a ciki, khalidina fiha abada, shi ma in ya shiga har abada ba zai fita ba. Malai ce ila ghairiha min al-ayati allati tushiru ila al-khulud fil janna wal khulud fil nar. Akwai ayoyi da yawa wanda suke tabbatar da in an shiga aljanna za a dawwama, in an shiga wuta ma za a dawwama, wal iyadun billahi ta'ala, Allah ya tsare mu. Duk da yake akwai ruwayoyi da suka zo, ita aljanna ita ce in an shiga ba a fita, amma wuta akwai waɗanda in sun shiga za su fito. Duk wanda kaji an ce khalidina fiha, to wannan mushrikai kenan, wanda suka mutu suna shirka ma Allah a duniya, su Allah bai yafewa. Akwai wanda zai zo zunubansa sun rinjayi ayyukansa na alkhairi, amma kuma bai yi shirka ba. To idan Allah bai yafe wannan zunuban ba, to shi za a kai shi wuta ne, sai an mai azaba gwargwadon zunubansa, sai ya ƙone ƙurmus. Daga nan za a yi ceto, wanda a ƙarshen hadisin annabi ke cewa Allah zai yi ceto, zai yi damƙa da hannun damansa. Kilta yaminin Rahman, ai kilta yadai Rahman ya ce yamin, dukkan hannun Allah dama ne. In yayi damƙa zai ɗebo na ɗebowa, su ne na ƙarshe.
Za su fito a ƙone ƙurmus. Daga nan akwai wani ruwa mai suna ma'ul hayat, sai a wanke su da wannan ruwar. Annabi ya ce za ka ga jikinsu yana ta tsirowa, yana ta tsirowa kamar yadda tsiro yake fitowa. Za su koma normal. Daga nan sai a wanke su, sai a kai su gidan aljanna. Waɗannan su ne ƙarshen tawaga masu shiga aljanna. Su ne kuma girman aljannan su ya kai girman sama da ƙasa sau 10. An gane ko? Girman sama da ƙasa sau 10, ba girman Najeriya ba fa, girman sammai bakwai da ƙasai bakwai sau 10. Yaya kenan? To ina ga wanda kuma yake bugu ɗaya ya shige, wanda ya zo na biyu, wanda ya zo na uku. To shi yasa aljannan ma ita ma hawa hawa ce, gwargwadon aikinka a duniya, gwargwadon iya ni'imar da ke gidan aljannarka, gwargwadon sheƙi a yadda mutum ya yi, gwargwadon bala'i da masifar da zai gani a cikin wutansa. Allah ya tsare mu. Sai ce qad ahsana Allahu lahu rizqa, ai qad wasa Allahu liman amana bihi. Haƙiƙa Allah ya yalwata ma duk wanda ya yi imani da shi, wa amila salihan fil janna, ya shiga ya aikata aikin alkhairi kuma ya shiga gidan aljanna. Allah ya yalwata arzikinsa min al mata'im wal masharib, na abinci da abin sha. Akwai ayoyin da suke magana sosai dangane da abin da za a ci da abin da za a sha. In ana tafiya a hankali a hankali duk za mu zo kansu insha Allah. Yace wasa'iri ma a'addahu li awliyaihi fiha, da kuma wasu ni'imomin da Allah ya tattalan ma masoyansa a cikin gidan aljanna. Allah ya sa muna cikin su. To sai aya ta ƙarshe a cikin wannan sura, Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Kamar yadda muka yi bayani dangane da abin da surar take ɗauke, farko ta yi bayani akan zamantakewa da auratayya da saki da kome da shayarwa da abin da ya kama da haka. Sai Allah ya biyo baya da wanda suka saba ma Allah, wanda atsafi ne ga waɗanda suka ƙi kiyaye waɗancan dokoki da ma waɗanda ba su ba. Duk wanda ya saba ma Allah ya shiga, ga sakamakon wuta, ga sakamakon aljanna. To yanzu kuma sai Allah zai rufe surar da nuna ƙarfin mulkinsa da isansa, wanda ya nuna ma kowa cewa in har baka bi shi ba to akwai damuwa, in ka bi Allah kuma baka da damuwa. Allah ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai. Ai Allahu wahdahu, Allah shi kadai, huwa allazi awjada min al'adami bi qudratihi tamma sab'a samawat, shine wanda ya samar da sammai bakwai wanda a da babu su. Kama qala ta'ala, kamar inda Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah shine wanda ya halitta muku duk abin da ke cikin ƙasa jami'an, duka duk abin da ka gani to Allah ne wanda ya halicce shi. Thumma stawa ila sama'i, daga nan sai ya daidaito a sama. Fasawwahunna sab'a samawatin, sai ya daidaita sammai su ma guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah alimun bi kulli shay, Allah masani ne ga dukkan komai. Duk abin da ke cikin sammai bakwai ɗin nan da abin da ke cikin ƙasa ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai, Allah ya san komai, ya san kowa. Shi yasa a wata aya ma a cikin Suratul Mulk ya ce allazi khalaqa sab'a samawatin.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت.
Allah ya ce shine wanda ya halicci sammai bakwai tibaqan, wata saman wata, wata a saman wata, kuma ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka taɓa ganin wai a ce an samu matsala ko an samu wani tangarɗa wurin halittan Allah ba. Komi a cike yake. Shi yasa Allah da ya tashi zai jinjina ma kansa a cikin Suratu Fatir sai ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ard.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, fatiris samawati wal ard, wanda ya ƙage halittan sama da ƙasa, wanda bai kwaikwaya a wurin kowa ba, shi ya ƙirƙiri kayansa kun fayakun. Duk wani abu duk in dai ba Allah ba, za ka kwaikwayo ne. Duk abin da ake ƙirƙira a wannan duniyar da abin da ake kaza, za ga kwaikwayo ne, akwai wani wanda ya yi aka kwaikwaya. In ma ba wani, to na Allah aka kwaikwaya. Yanzu kamar duk jiragen saman nan da jiragen yaƙi wanda ake takama da su, akwai wanda za ga yana iyo a cikin ruwa. Wani jirgi ne za ka gan shi wanda ba kowa ke da irin wannan jirgin ba. Shi yana iyo a cikin ruwa yadda ka san mamakon kifi, ƙaton kifi. Shi tafiya yake a cikin ruwa, sai ya zo inda zai saki makaman, sai ya bullo ya dawo sama, sai ya harba, sai kuma ya sake nutso. Wanda daga Amerika, Ingila, China, Rasha da manyan ƙasashe waɗanda suke tunƙaho da ƙarfi suke da wannan jiragen sama, a jiragen ruwan. Wanda kuma akwai kuma shi kuma jirgin ruwa ne wanda shi kuma yana ɗaukan jirage ne da gari guda, shi kuma tafiya yake, wanda in har za a kai farmaki daga nan kawai jiragen za su tashi, wanda Amerika tana tunƙaho da wannan jirgin. Amma a wannan yaƙin da aka fara kwana-kwanan nan, shekaran jiya, kwana 4 baya, dakarun Iran sai da suka ƙona wannan jirgin da Amerika take takama da shi. To idan ka kalli jiragen, za ka ga duk suna kwaikwayon halittun Allah ne. Za ga wani jirgin ma ya kama da kifi, kamar jirage masu aman wuta, masu saukan ungulu, za ga duk sun yi kama da kifaye ne. Akwai jirgin da za ga ya kama da wani ƙwaro ne. Motocin da muke hawa da mashina da duk wani abin da ka sani ka kalla, za ka ga wani halittan Allah ne ake zane kawai, sai a ƙirƙiri abin sai ya zamo. To shi Allah ya ce babu wanda ya kwaikwaya daga wurinsa, ya ƙagi sama da ƙasa. Sannan ja'ilul mala'ikati, kuma shine wanda ya sanya mala'iku uli ajnihatin, ma'abota fuka-fukai. Masna, akwai mala'ikan da yake da fiffike biyu, wasu lasa, akwai mai uku, wa ruba, akwai mai huɗu. Sai ce yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙarawa kuma cikin halitta yadda ya ga dama. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ingantaccen hadisi ya tabbatar mana cewa randa ya ga mala'ika Jibril a halittar da Allah ya yi masa, ya ce ya gan shi yana da fuka-fukai guda 600. To amma saboda ɗan Kala Kato dolo ne, saboda ɗan Kala Kato sakare ne, wai an tambaye shi ina ne hujjanka na cewa ana yin sallah a Ƙur'ani raka'a biyu, uku, huɗu, wai sai ya karanto wannan ayar. Allah yana magana akan halitta ne ba, ya halicci mala'iku masu fiffike biyu, masu uku, masu huɗu. Wai sai ya ce wannan biyun ita ce asuba, fiffike uku ita ce magariba, huɗu shine azahar, la'asar, isha'i. Kaji sakare, dolanci kenan. Dan a Qur'ani babu inda zaka ga aya ta yi magana akan raka'o'in nan biyu, uku, huɗu, babu shi. Amma saboda jahilci da dolanci sai na kasa gane wai shi malamin ne wawa ko mabiyan ne wawaye. Dukan su wawaye ne, haka yake. Ta yaya za a yi littafin da Allah ya saukar maka wani ya zo ya maka cuwa-cuwa? Ja'ilul mala'ikati aka ce ba, ba a ce ja'ilul salati ba. Mala'ika wai su ne suke fasarawa wai ai fiffike biyu, fiffike uku, fiffike huɗu, wai sallah ake magana a nan. Ya ce wa min al-ardi mislahunna, Allah yadda ya halicci sama har guda bakwai, to ita ma wannan ƙasar da muke kanta ita ma kala bakwai ce. Ya ce ai wa khalaqa Allahu min al-ardi misla adadi samawat, Allah ya halicci ƙasa wannan da muke kanta kwatankwacin yadda ya halicci sammai guda bakwai. Faja'alahunna sab'a ardina, sai ya sanya wannan ƙasar ita ma tana da matakai matakai har guda bakwai. An Abi Hurairata radiyallahu an, wanda hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito shi a lamba na 1611. Abu Huraira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya tsira amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la ya'khudhu ahadun shibran min al-ardi bighairi haqqihi illa tawwaqahu Allahu ila sab'i ardina yawm al-qiyamah. A wannan hadisin sai ya ƙara tabbatar mana cewa wa min al-ardi mislahunna. Kun ga yadda ake fassarar Qur'ani. Annabi ne Allah ya sauka mai da Qur'anin ko? To ga yadda ya fassara ayar. Yace babu wani ɗan adam da zai cuci wani fili daidai da ɗani ɗaya haka. Kaga haka?
A ce mutum ya cuci wani fili ɗani ɗaya haka, to face ba da haƙƙi ba, saboda zalunci, ko don mulki na gwamnati, ko don a'a fin ƙarfi, ko sarki ne, ko mai unguwa, ko ciyaman, ko abin da ya kama da haka, ya cuci wani fili ɗani ɗaya. Annabi ya ce ranar tashin alƙiyama daidai wannan ɗani ɗayan sai Allah ya cicciɓo ƙasan tun daga ta ɗaya har ƙasan bakwai, a cicciɗa a loda mishi a cikin ma'aunansa. Dan Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم.
Allah ya ce ranar lahira akwai mutanen da za su yi dakon kayansu na zunubai da kuma kayan wasu ma da suka cuta. Za su ɗauki kayansu kuma wa athqalan ma'a athqalihim. Kaga ba ƙaramin bala'i ba ne a ce kayanka ma sun ishe ka ba, amma kuma sai an ɗoro na wasu akan naka waɗanda ka cuce su. To ya maka ƙara yanzu wanda kuma zai zo ya cuci wasu fili gaba ɗaya ɗin gurungum, wani a ce hekta kaza ya cuci wasu. Ina ga 'yan 419 masu zuwa ma gaba ɗaya kawai su sai da gida gaba ɗaya, wanda bai da ƙarfi kuma ba zai iya bin shari'a ba, an cuce shi har abada kenan. To kaga wanda suke 419 su sani cewa duk girman ƙasar da ka ci, Allah sai ya cicciɓar maka ita tun daga ƙasa ta ɗaya, ta biyu, har ta bakwai, a loda wa mutum sai ya ɗauki wannan nauyin. To zai iya kuwa? Ku duba yadda ƙasa take da nauyi. Ƙasa tana da nauyi. Yanzu ku kalla yadda Allah ya halicci ƙasa. Idan ka kalla ko, Allah gwani ne wurin halitta. Ka kalle ta a cure take, a dunkule, amma da zaran an haƙo ƙasa, in kun je binne gawa ya ake yi? Idan kuka haƙi ƙasa, in an tashi maidawa tana komawa duka? Ba ta komawa duka. Ya Allah ya halicci ƙasa, da wani sinadari ya halicce ta? Wallahi shi kaɗai ya sani. Kuma yaya da ya halicce ta muke zaune a kanta, ake ɗora mata nauyi kuma bata faɗa ba, ba ta gargada? Shi sa idan ya tashi wurin nuna mulkinsa da ikonsa, sai ya sa a samu girgizan ƙasa, sai ƙasa ta dare a girgiza. Sai ka an ce an samu girgizan ƙasa mai nauyi kaza a wuri kaza, a wurare an samu ire-iren wannan ba su da iyaka. Dan Allah ya nuna ikonsa, shine mai kun fayakun. To kaga wanda suke cutar mutane fili da masu awo da yan 419, to ba ƙaramin bala'i suke ɗaukan makansu ba. Ka ji ma da kayanka kawai, balle kuma a ce za ka ɗauki kayan wani. Allah ya tsare mana imaninmu. Imam Shaukani ya faɗa a cikin littafinsa Fathul Qadir a juz'i na 5 shafi na 346, ya ce wa min al-ardi mislahunna. Fassarar wannan ayar shine ai wa khalaqa min al-ardi mislahunna, Allah ya halicci ƙasa kwatankwacin yadda ya halicci sama, ya'ani sab'an, ita ma tana da matakai matakai, ɗaya, biyu, uku, har bakwai. Sai ce waqtulifa fi kayfiyati tibaqatul ard, amma malamai sun yi saɓani dangane da matakan ƙasa. Imam al-Qurtubi yake cewa fi tafsirihi waqtulifa fihinna ala qawlaini, malamai sun yi saɓani dangane da matsayin matakan ƙasa, kamar yadda ita sama ba yi saɓani akan ta ba. Na farko ya ce wa huwa qaulul jamhur, shine qaulun da yawa daga cikin malaman musulunci, annaha sab'u ardin tibaqat ay tibaqan ba'daha fawqa ba'd. Ƙasa ne guda bakwai, wannan tana saman wannan. Bi ma'ana yanzu muna nan ƙasa ta ɗaya ko, to ita ba sama take hawa ba, ya take? Ƙasa take. A can ƙasa akwai ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, har zuwa ta bakwai. Yace baina kullu ardin wa ardin musafati kama baina sama'i wal ard. Faɗin tsakanin ƙasa ta ɗaya zuwa ƙasa ta biyu shine kaman faɗin, kaman tsawon tsakanin sama da ƙasa. Daga nan da muke zaune zuwa sama ta ɗaya tafiya ne na shekara 500 ga wanda zai iya, kuma ba a taɓa samun wanda ma ya iya ba, sai dai mutum ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda shine kaɗai tilo Allah ya ɗauke sa ya yi tafiya da shi, ya tafi har saman bakwai, ya je aljanna, ya je gidan wuta, ya je har fadan Allah. Shi sa da Allah ya tashi yin bayani dangane da wannan tafiyar sai ce Subhanallazi asra bi abdihi ko?
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Da Allah zai yi bayanin wannan tafiyar, sai da Allah ya jinjina ma kansa tukuna, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, allazi asra bi abdihi, wanda yayi tafiyan dare. Tafiyan dare shine asra, shine Isra. Allah tsarki ya tabbata gare shi wanda ya tafiyan dare da bawansa, min almasjidil haram, daga ɗakin Allah mai alfarma, daga Makka kenan, ila almasjidil aqsa, zuwa ga masjidil aqsa, wanda gashi nan ana ta rigima a kansa, wanda yake tsakanin Falastin da Isra'il. Yace linuriyahu min ayatina, mun yi wannan ne dan mu nuna ma bawanmu daga cikin ayoyinmu. Innahu huwa sami'ul basir, lalle shi Allah mai ji ne kuma yana gani. To tafsirin wannan ayar, duk tafsiran malamai in ka shiga zaka ga hadisai ne da aka yi ta kawowa yadda annabi ya gaya masahabbai yadda aka yi tafiyan Isra'i da Mi'raji da shi, wanda Ibnu Kasir sai da ya kawo hadisai sun kusa 30. Ban taɓa mantawa lokacin da muke makaranta, tafsirin wannan ayar da muka yi a Darul Hadis as-Salafiyya da take Magume a Zaria, sai da muka yi wurin wata ɗaya zuwa wata 2 ana tafsirin wannan ayar, saboda hadisan da suka zo kala-kala daban-daban yadda aka yi wannan tafiyar da shi. A nan ne daga nan zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara 500 ne. Turawa da suke cewa sun je duniyan wata, sun dai je inda suka iya zuwa ne, amma ba wanda zai iya tunkarar sama ta ɗaya, babu shi. Mutum ɗaya ne kuma annabi ne, shi ma Allah ne ya tafi da shi kuma ya dawo da shi. Wanda babu lokaci, ba tafsirin aya ake ba, balle a faɗaɗa a buɗa a ji wani irin tafiya ne, ina ya je, me ya gani. Ya dai je a dare guda kafin asubahi kuma ya dawo. Allah ya samu dace. Wannan shine kaulin farko. Imam Dahak shi kuma ya ce innaha mutbiqatun ba'daha ala ba'din min ghairi tafawuqin bi khilafi samawat. Yace a su ita kasan amma manne suke da juna, ba su da bambanci, akwai tazara tsakanin sama ta ɗaya, sama ta biyu, kamar yadda yake a sama, ƙasan a mammanne suke. Amma malamai suka ce, jamhurul ulama, fassarar malamai na farko shi yafi inganci, cewa tsakanin ƙasa ta ɗaya zuwa ƙasa ta biyu shine tsakanin girman daga nan zuwa sama ta ɗaya. To shi yasa a wani hadisi ma da annabi ya ce idan mala'iku da ke cikin kabari idan suka yi ma ɗan wuta duka da wannan gudumar, ƙasa za ta matse ya tsunduma sai ya je can ƙasan bakwai, sannan ta matso shi ta ƙara dawo da shi cikin kabarinsa. To ka san duk wanda za a dake shi ko a ce sai ya matsu ya je har ƙasan bakwai, wannan ba ƙaramin wahala zai sha ba. Allah ya tsare mana imanin mu. Sai ya ce ya tanazzalu al'amru bainahunna, al'amarin Allah yana sauka tsakanin sama da ƙasa. Ya ce ai ya tanazzalu amrullahi bainas samawati wal ardina, Allah yana saukar da al'amarinsa tsakanin sama zuwa ƙasa. Ibn Jarir Tabari ya ce ai yantazilu al'amru bainahunna, Allah yana saukar da umarni tsakanin sama ne zuwa ƙasa. Imam Mujahid ya ce yantazilu al'amru minas samawati sab'i ila al-ardina saba, Allah yana saukar da al'amari shine umarni, wahayi, daga saman bakwai zuwa ƙasa ta ɗaya har ƙasan bakwai. Dan ku ji da kyau, ba mu ne kaɗai muke rayuwa akan wannan ƙasar ba, akwai bayan Allah halittu da suke rayuwa a cikin ƙasa, ba mutane ba, wasu halittu ne daban. Wanda akwai wata dabba, ban san ko kun san ta ba, sunanta gwazarma. Eh, gwazarma. In ana haƙan ƙasa ko ana haƙan kabari ko ana wani aiki, za ka ganta a cikin ƙasa take amanne, kuma za ka ganta jikinta gaba ɗaya fari sol, maiƙo ne a jikinta, dan akwai masu cinta ma. In ban da wani ikon Allah, to me take ci, ya take rayuwa, kuma jikinta gaba ɗaya maiƙo ne? To ba ita kaɗai ba, akwai dabbobi da halittu da suke cikin ƙasa, a nan suke rayuwa. To da cinsu da shansu da lokacin haihuwarsu da lokacin mutuwarsu duka yana saukowa ne daga sama. Ina fata an gane, domin yadda muke da life span, ga lokacin da za a haife ka, a ɗauki cikinka, a haife ka, Ga lokacin da zaka mutu. Yadda su ma dabbobin suke, akwai lokacin ɗaukan ciki da lokacin haihuwa da lokacin da za su mutu. Dukka kowa, ko kuɗin cizo da kake kashewa, yana da life span. Ai ba ran da aka haife shi kake kashe shi ba, sai ya ja jini sosai. Ko wani ma zai daɗe yana zuƙan jininka, sai a ƙarshe ka samu dama ka aika da shi. To duka wannan umarnin gaba ɗaya daga sama yake sakowa. Wa qala al-Hasan al-Basri, Imam Hasan al-Basri ce baina kulli sama'ain, ya ce ardin wa amr, ya ce tsakanin sama zuwa ƙasa Allah shi ke saukar da hukunci da umarni, ya aiko da mala'iku zuwa ga manzanni da annabawa. Yace wal amru huna al wahyi, yatanazzalu al amru bainahunna, ai Allah ne ke saukar da wahayi daga sama zuwa ƙasa. Fi qauli Muqatil wa ghairihi, wannan shine fassarar Imamu Muqatil da waninsa. Suka ce wa alaihi fayakunu qawluhu baina isharatin ila baina hadhihi al-ard al-ulya allati hiya adnaha wa baina as-sama'i as-sabiqa as-sabi'a allati hiya a'laha. Wannan ƙasar da muke kai da wannan samar, wannan sama ita ce ta ɗaya, ta bakwan tana can. Ita kuma wannan ita ce ta ɗaya, ta bakwan tana ina? Tana can ƙasa. To duk abin da yake ya duru baina samawati wal ardin, abin da ke faruwa daga sama ta bakwai zuwa ta shida zuwa ta biyar, ta huɗu, ta uku, ta biyu, ta ɗaya, ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, duk abin da ke wakana da duk halittun Allah gaba ɗaya, al'amarin daga wurin Allah yake sakowa. Malam ya ce wannan aya lallai tana daga cikin, ya ce wa huwa ma yudabbiru fihinna, Allah shine wanda yake tadabburi, yake yin abin da ya ga dama, yake jujjuya duk abin da ya so a tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Yace min ajibi tadbirihi, na daga cikin babban abin da ya kamata kowane ɗan adam ya kula da kyau, ya gane cewa Allah ne mai iko ba, kuma abu ne mai ban al'ajabi, shine yanzilul mataru, Allah zai saukar da ruwan sama daga sama, wa yukhrijun nabat, kuma in ya saukar da ruwan sama sai ita kuma ƙasa ta guntsa, ita kuma ta fitar da tsirrai. Yanzu sanda Allah ke saukar da ruwan sama, wannan ruwan automatic daga ina yake? Daga wurin Allah ne. Ina fata an gane. Akwai wani wanda ba Allah ba wanda ya isa ya ce muku zai iya muku ruwan sama? Babu shi. Fitar da tsirrai, akwai wani wanda ya isa, duk kimiyyarsa, duk kimiyyan Turawa da ƙwarewansu, a ce ka nemi ƙasa mai kyau, ka nemi iri mai kyau, ka nemi taki mai kyau, ka nemi kaza, ka yi kaza, duk wannan abin in an yi, ka tura, ka haƙa ƙasa, ka birne, sauran fitowa yana hannun waye? Yana hannun Allah ne. In Allah ya ga dama sai duk ka gama wahalar naka, ƙasar ka binne, ba abin da zai fito. Babu wani dabara, ba wani wanda yake da wata na'urar da zai sa ƙasan ta guntsa wannan abin kuma ta fitar da shi ba da ikon Allah ba. Babu shi. Ya ce wa ya'ti bil laili wan nahar, Allah kuma shine mai zuwa da dare da yini a cikin duniyar kuma. Shi sa a wata aya ma ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamati.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Haka. Allah ya ce qul ara'aytum, ka faɗa musu, in Allah ya ga dama, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila, in Allah ya so ya sanya ku ta yin dare ba rana, ila sarmadan ila yawmil qiyama, har tashin alqiyama Allah ba zai ƙara fidda rana ba. Yanzu muna cikin dare ko? To idan Allah ya ga dama sai ya sa mu ta yin dare har tashin kiyama. Man ilahun ghairullahi, Allah ya ce a gaya mana, shin wane ne a cikin abin da kuke bauta mawa wanda ba Allah ba ya isa ya zo muku da hasken rana? Sai ce afala tasma'un, yanzu ba za ku ji maganan Allah ba, ku bi Allah.
تسمعون.
A wata ayar kuma ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضي من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون.
بليل. Allah ya ce ku gaya min, idan Allah ya so ya ga dama ya sanya aita rana ba dare Har tashin alƙiyama ya isa ya haka. Man ilahun ghairullahi, wane ne wani abun bauta ne wanda ba shi Allah ba, wanda ya atikum bilailin taskununa fi, wanda ya isa ya kawo muku duhun dare wanda kuke samun natsuwa a cikinsa? Allah ya ce afala tubsirun, wai yanzu ba ku da idanu da za ku ga wannan ku gane Allah Allah ne ku bauta mishi? Shi yasa a cikin wannan duniyar ta can wuraren, in ba na manta ba Asia ne ko abin da ya kama da haka, akwai ko Europe, akwai garin da wata 6 suke cikin dare, su yi wata 6 da rana. Wata 6 za su yi rana ne kawai ba dare. Ya suke rayuwa? Shine bin lokaci suke yi. Sai ga da rana a haske, amma lokacin baccinsu ne, kowa na ta yana bacci. Sai an yi wata 6, daga nan kuma in duhu ya juyo sai a yi wata 6 kuma babu hasken rana. Saboda Allah ya nuna wa mutanen duniya cewa shine annallaha ala kulli shay'in qadir. Allah qadirun ala kulli shay. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Yace wasaif washita, Allah shine mai kawo sanyi, shine mai kawo lokacin zafi. Da wanda ya sai ce shi ke kawo muku zafi? Da wanda ya sai ce shi ke kawo muku sanyi? Sai ya ce wa yakhluqul hayawanat, kuma Allah shine wanda yake halittan dabbobi ala ikhtilafi anwa'iha wa ihatiha, da sassabanin yanayin halittansu. Yanzu ku kalla, idan ka kalli dabbobin da suke rayuwa a cikin ruwa, zaka ga wani halitta in ka kalle shi ka ce lalle fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wani zaka ga saboda tsaban kyau kamar shi ya kanshi, wani kuma zaka ga saboda tsabagen muni kamar shi ya kanshi. Wata dabban in ka ganta, akwai kifi ne guda ɗaya, kifi ne da yake cikin ruwa wanda saboda tsabagen girman shi ba, shi manya-manyan jiragen ruwa yake kifarwa. Manya-manyan jiragen ruwa, shi sa kuke gani a ƙasan kowane jirgin ruwa za ga akwai propellers, akwai wasu abubuwan da suke kaifi ne kamar wuƙa suke, saboda yana duk jirgin da ya zo sai su yanka shi, ai duk kifin da ya zo yanka shi suke yi, in ba haka ba zai kifar da wannan jirgin. Halittun Allah wanda aka ce har yau har gobe Turawa suna bincike akan halittun da suke cikin ruwa, har yau sun kasa gano ƙarshen su. Shi yasa kullum idan suka yi discovery sai a ƙirƙirar mai suna a sami shi. Kullum haka suke, kullum ka je ka bibiya ka ga. Shi yasa akwai tashoshin da suke nuna halittun Allah, wild animals ko da kuma dabbobin cikin ruwa. Wannan tashan lalle ba ƙaramin abin darasi ba ne ga ɗan adam ya zauna ya kalla ya gane fa waɗannan fa duk su ma fa halittun Allah ne, kuma su ma suna bauta ma Allah, amma ba yadda kai kake yi ba. Amma su babu hisabi aka ba aljanna, su ba zuwa aljanna ba zuwa gidan wuta. Amma duk da haka su ma sai Allah ya musu hisabi, dan wani yana cutan wani, wani zai cinye wani. Kamar a dabbobin ma akwai wanda su suna farauta ne da ƴan uwansu, suna cinye ƴan uwansu, kamar kifi. Kifi yana cinye ɗan uwan shi, musamman catfish, tarwaɗa kenan ko? Tarwaɗa yana cinye ƴan ƙananu saboda ya samu ya rayu kuma ya girma. Banda shi akwai za ga manya-manyan kifaye suna cinye 'yan ƙananu don su samu su rayu. Shi yasa kifin da ya haɗiye Annabi Yunus aka ce ba ƙaramin kifi ba ne ba. Wa dhannun, wannan annun ɗin in ka je ka duba littafin dictionary na Larabci, ka duba harafin nun, ka duba ka ga wani irin kifi ne wannan. Kifi ne aka ce wanda mamakon kifi ne da yana daga cikin kifin da shi bai yawo a saman ruwa, can ƙasan teku yake. Shi sa da ya haɗe shi kawai sai ya yi ƙasa saboda girmansa. Akwai kifayen da har yau zaka gani Turawa tsoron suke ji, dan akwai kifin da da ya zo ka zaga jelan shi kaɗai kawai zai kaɓar da kwale-kwale ko ya kaɓar da jirgin ruwa, kuma ba abin da ba wanda ya sai mai wani abu. To wai za a ƙarshe Allah ya ce ya yi haka ne li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Duk wannan halittun Allah ya yi su ne, ya halicci sama har bakwai, ƙasa har bakwai, ya yi haka ne don ya nuna mana Allah mai qadirun ala kulli shay, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Kuma wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, lallai Allah huwa balighul qudrati ala fi'li kulli shay. Allah mai iko ne akan duk abin da zai aikata, zai aikata shi. Kuma muhitun ilman bi kulli shay, Allah ilimin komi a gaban shi yake. Allah ya san komi, Ya san kowa, dan shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai. Yace fa ya'buduhu ayyuhal ibad, ya ku bayina, to wallahi ba abin da ya kamata gare ku face ku bauta mini. Allah bai san komi, bai san dukiyar mu, kai dukiyar shi ma muke ci, komi nashi muke ci, ko kuwa? Shi kawai ya ce ne ku bauta mini, abin da Allah kawai ke buƙata kenan. To ku bauta mishi aljami'a li khashyatihi wa raja'ihi, mu zo masu tsoronsa kuma muna fatan samun rahamarsa. Wadhallu wal ikhlas lah, mu kankan da kanmu kuma mu tsarkake ibada zuwa ga shi Allah madaukakin sarki, wa ta'zimihi wa muhabbatihi, kuma mu girmama Allah kuma mu so Allah. Duk abin da Allah ya ce bari bari, in ya ce kayi kayi. Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta 65, Suratul Taghabun. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu shiga Suratul Tahrim, sura ta 66. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, wanda ne kuskure kuma ka cire shi daga cikin zukatanmu, ka yafe mana kurakuranmu, ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka sa muna cikin wani za a yantar a wannan wata mai albarka. Allah ka sada mu da rahamarka, ka kare mu daga azabarka, ka yafe mana kurakuranmu, ka karɓi wannan ibada da muke gabatarwa. Dukkanmu masu buƙatu na alkhairi a wannan zama, da wanda suke kallon mu, da wanda suke wurare da yawa suka ci a sasu addu'a, Allah ka san buƙatun kowa, Allah ka biya masa. Allah ka san matsalolin kowa, Allah ka warware mana. Allah ka sa mu shiga aljanna. Allah ka sa muna cikin wanda za su shiga cikin gidan aljannar Firdaus. Allah ka kare mu daga shiga wuta. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Allah ka kare mu daga shiga wuta, daga aikata aikin yan wuta. Wanda ba su da aiki, Allah ka ba su aiki na ƙwarai. Wanda suke da aiki kuma, ka ƙara ma aikin su albarka. Yan kasuwa daga cikin mu, ka ƙara ma kasuwancin su albarka. Wanda jarin su yayi ƙasa, Allah ka farfaɗo musu da jarin su. Wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Adam har zuwa yau, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Mu kuma in namu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Wanda ba su da lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke lafiya, ka kare mu da lafiya, ka ba mu ikon yi maka ibada da lafiyar da ka ba mu. Zaɓe da ke tunkaran ƙasar mu Najeriya, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Wannan hali da muke ciki na rashin zaman lafiya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah ka ƙara ma sauran ƙasashen musulmi zaman lafiya. Allah, wannan rigima da ya ɓullo tsakanin Iran da Amerika, to Allah ya kawo ƙarshen shi, domin in aka ci gaba da haka, to talauci da masifar rayuwa zai shafi ko'ina a duniya. Allah ne ma ya taimake mu zuwan refinery Dangote. Da Allah bai kaddara Dangote ya yi refinery a Najeriya ba, da yanzu man da muke sha, da yanzu ya kai lita sai ya kai kusan 3,000 ko 4,000, saboda babban teku wanda manya-manyan ƙasashen duniya suke ɗaukan mai a manyan jirage, to Iran ta je ta rufe tekun, ba jirgin da ya sai tsallaka a yanzu. To kun ga za a samu shortage na man fetur ko? To dama me ke kawo tsadan kaya? In an samu mai shortage ɗin shi a kasuwa. To da a ce sai an je ne an kai musu, sun yi refining ya dawo mana, to da mun shiga uku. To amma wannan refinery na Dangote shi za ka ga har yanzu ba a yi shekin ba. Da ba ta, to da wahalar ma da yanzu ya ninninku. Allah muke roƙo, Allah ya kwantar da wannan fitinar, Allah ya sa a sassauta, dan abin zai haɗa wannan abin in ba ya hankali ba, to zai iya haifar da yaƙin duniya na uku. Muna roƙon Allah kada ya haifar da wannan yaƙi. Duk wanda suke ƙulle-ƙulle na kada a zauna lafiya, to Allah ka dammara su, Allah ka tarwatsa su. Allah muna roƙonka ka ƙara kare mu, ka ƙara kare al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، فقد دعوناك كما أمرتنا. اللهم أجبنا كما وعدتنا. اللهم أجبنا كما وعدتنا. اللهم أجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.